A sai idan shugabannin ba su yi kishin ƙasa, suka tausaya wa al'ummarsu ba, suka ji tausayinsu ba, suka kawo musu zaman lafiya, suka kawo wasu abubuwa na ci gaban rayuwa da more rayuwa, abubuwa na more rayuwa kamar yadda muke gani a wasu ƙasashen ba, a sai na ƙasan ba za su girmama su ba, sai su musu tawaye, sai su dinga zagin su ko ina ana zagin shugabanni. Duk mutumin da ka nuna kana son sa, kana tausayinsa, dolensa ne ya soka, kuma zai maka biyayya ta inda baka tsammani. To saboda haka shugabannin nan wajibi ne su ma su zama masu kishin ƙasa, kamar yadda muke ce wajibi ne mu ma talaka mu zama masu kishin ƙasa. Dukkaninmu ne za mu yi wa juna hidima, wannan ya yi wa wannan, wanne wannan, a haka ne za a haɗu sai a gyara ƙasa. Annasu linnasi min badin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yashkuru khadam. Kowa yana yi wa ɗan uwansa hidima ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne da mu da shugabannin gaba ɗaya. Amma misalai da aka yi ta kawowa na ƙasashen waje, wallahi adalci ne wa shugabanni da suke wa talakawansu galibi, shi yasa talakawan suke son shugabanni. An yi misalai da wasu ƙasashe, zai misali da Jordan. Na zauna a Jordan, yadda suke son shugabanninsu da ƙasarsu za ka yi mamaki. Za ka wanda zai rubuta kawai Allah alwatan almalik, ma'ana daga Allah cikin wa'inda nake so nake girmamawa, daga Allah sai ƙasa ta sai shugabana, sai shi shugaban wannan ƙasar, sarkin wannan ƙasar. Wannan haka za a rubuta a can. Me yasa? Ba su rasa komai ba, an ji tausayinsu, an taimake su, an musu abin da suke so, aka sa musu kishin ƙasan, kuma suke son shugabanninsu. To lallai wajibi ne shugabannin su gyara. In an ɗora ka akan wani matsayi a hukumance, ba an ce ka zama ɓarawo ba ne, ka zama adali ne, ka zama mai hidima wa al'umma ne. Sayyidun nasi khadimuhum, mai shugabantar mutane shine mai musu hidima. Amma daga lokacin da ya zama na kawai kanka ka sani, ko kai azzalumi ne, kana zaluntar su, baka ba su haƙoƙinsu, to bayan da za a yi kaso wanda yake zaluntan ka ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.